To ɗan gyara hula ai ba ta yi.
To haka ta yi?
Yawwa, to kaga yanzu ta yi kyau.
Ne kasuwa lafiya lauki ne yau. Taron ƙwawar to wancan ne ko taron ko?
Eh, wani ai ya fi ƙanshi.
Allah miki albarka, kin ji?
To shikenan, Allah ya tsare, sai ka dawo.
To na gode. Ina kwanan ku? To mu za mu fita.
A'a a'a, wai me haka? Me nake gani haka? Wannan wani irin cin amana ne? Ya za ka fito daga ɗakina kuma ka leƙa ɗakin ta? Na ga dai yau ranar girki na ne, wannan ai haramun ne kake aiki. Ba ka da
Sannu sannu sanninki sanninki matar so ke kadai kenan zai je ya kalla, saboda ba zai kalli san idaniyarsa ba. Zaman wa nake ba nashi ba da ba zai je ya kalle ni.
Jibe ki da Allah. Wata karmashe karmashe da ke. Ke da kika auren ma me kika ƙara? Aikin banza. Kullum sai bakin hali sai bakin ciki. Ni ko ki kalle ni sama da ƙasa, ko da aka kawo ni ke me na canza? Ba abin da na fasa saboda ba ki a gaba ni. Gaya wa matarka ta kama kanta, zan yi maganin ta wallahi.
Ta ya za a yi ki magani na? Allah ne kadai zai iya magani na, ba mutum ba wallahi. To girman mai girman biredi, me kika ajiye a cikin gidan? Biki san matsayina ba a gidan kenan, abin da na zo yi cikin gidan. Wallahi Alhaji da ya aure ni dan in zo in haifa masa ƴaƴa, saboda kin kasa yi masa abin arziki a cikin gidan, ba zaman banza na zo yi.
To ai daɗin abin haihuwa ba ke kike bada ita ba, Allah ne yake bada ita. Idan kuma ke kike bada, to ki haihu mana yanzu. In mutum ne yake bada yanzu ki haihu anan.
Ai a hakan zan zo kuma na tara ƴaƴa in haifo su tula tula yadda kika ga magaji a cikin gidan na, haka zan haifi ƴaƴa masu kama da
Wallahi ka jawo matar ku ne idan ba zan yi ƙasa ƙasa da ita a nan gurin ba.
To idan bai ja mun kunne ba
Saboda ba ki da kunya ni sa ki ce ki zo kina raina ni. Ai ko a girma na girme ki, saboda haka na riga ki shiga ɗaki.
Daga baya kenan sadaka da karuwa ai duk ɗaya ne, tunda dai miji ɗaya muke aura.
Karime, dan Allah. Ni na ɗauka na aure ku don haɗa kanku gaba ɗaya. Ya ku zo kuma da gida gidan dambe. Dan Allah me haka? Ina son in fita kasuwa salamun salamun sai ku samu bakin ciki a zuciyata. Dan Allah na ku bai dan Allah.
Wata karmashe karmashe da
Kibar ta mecece mi amfani ta sunkun sunkun kamar biredin an sa kaya?
Oho ne, yanda kika zo kika tarar da ni haka zaki gani ki ƙyale na a inda.
In zama daren da kauni da shi babu canji.
To ai zan gani.
Jummai, dakata. Dan Allah ya haƙuri, shiga ɗaki.
Darajar shi da ƙaunar da nake mai zan iya.
Ke kika sani munafuncin banza.
Ya ji da shi dai.
Tusa za ta hura.
Dan Allah Annabi. Me haka?
To me gida duk ba kai kake haɗawa ba, duk wani munafuncin ba kai kake haɗawa ba. Nan na ka siyo min labule, ashe ina zuwa ita ma naga ta sa nata, ashe ka siyo mata. Ni gaskiya wannan munafunci.
Na ban shi kuma.
Ran nan ma fa ina kallon ka. Jiya kai jiya da yamma ina kallon ka da ka dawo daga kasuwa, sai wani kallon ta kake saboda ta yi kwalliya, ai a ɗaki na kai.
Ke dan Allah Annabi shiga ɗaki. Ko kullum ba ku ba wasu samu salama ne? Allah miki albarka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za ku sai ruwa?
Eh kawo.
Guda nawa?
Kawo guda huɗu.
To.
Kai kai ka sake ka kai mun ruwa wallahi. Kai yanzu mai gida kana ganin wanda ya dace da kalar wanda zai fito.
Ke wace irin masifaffiya ce?
Ba na son ruwan shi, wani ka samu mai ruwa za a kira a ce shine zai zuba min ruwa, ke da kika ga zai iya. Ya je ya zuba miki, ni ko na waɗanda
Oh ai da mun faɗa kike wallahi ke kin san wannan mai ruwan Wannan tsohon da ya gaggiyar riga yana kawo
Wallahi tallahi kazami ne kuma ba zai zuba min ruwa ba. Ni bai shi Allah yana tafiya kaya duk datti. Ba na son ruwan Wallahi ba zai zuba mun ba.
Oh madalla, kalle shi tsaye da kyau.
Ba na son ruwan nashi nake.
Ke sai ya zuba wai gidan ki ne?
Wallahi ba zai zuba mun ba, ke naki ne? Ke kin san wahalar da muka tara muka ce? Kin san yadda aka yi aka sai gidan? Kin san wahalar da muka yi?
Gidan ma ina ga daga
Kin san wahalar da muka ke kin zo kin tarar da sabon gida an ɗauko ki an kai ki ciki zaki wa mutane raini hankali, to ba za a zuba.
To dole ne Wannan mai ruwan ke ma kin san ya wuce
A bari mai ruwa na ɗan gayu. Ke da kika ga zaki iya je ya zuba miki, wannan kazamin mai ruwan ne zai zo ya zuba min ruwa. Kalle ni ki kalle shi, nayi kala wanda zai zuba min ruwa.
Ok, kina
A bari mai ruwa na zai zo, ɗan gaye ne mai ruwa na, ba irin wannan.
To kallo nan tsaye da kyau, zaune da kyau, saurayi ne tsayayye dan gayu in gaya miki. Ke kuna ki tsoho ne yana yawo da galgalallun kaya zaki ce ya zuba min ruwa.
Jiki duk dauɗa, wallahi ba zai zuba.
A wallahi kike yi, ke ma kin san faɗa ki.
Ni ba na Ni mai ruwa na, ke kin san mai ruwa na ba irin wannan bace.
Malam Magaji, ga biyun nan.
O mai ruwan ma wata kala ake yi ma. To ai kin san na gaba ya gaba na baya sai dai labari.
Kai ma ka san ba shi ne mai ruwa na. A bari mai ruwa na zai kawo ruwa mana.
Kai,
Mutum da mijin da gidan ruwa ya
To malama ki mana shiru yana magana.
Ruwa ruwa ruwa.
Ba zan yi shirin ba.
Ruwa.
In za ku da ke da shi bismillah, ba zan yi shirin ba.
To ke ba ki da
Ruwa ne ba za a zuba ba, ba ni da ita, ba ni da ita. Ke da a gare ki ba ga shi a gaban ke hayaniya da a gare ki.
Ta bushe, ta rarrabe.
Amaye sanadi
Kan uba, wannan wani irin rashin mutunci ne? Ina shara za ki zo ki zuba min da ruwa a ƙofar ɗaki. Wannan ai wulaƙanci ne, wani irin rainin arziki ne wannan?
Saboda ina da mukami, gidan mijina ne, gidan mijinki ne. To sai me kuma dan na zubar da ruwa a ciki?
Ni ma na rama wallahi. Wannan ai rashin
Oho, ki ta zuba ruwa me a ciki?
Akan me za ki zo ki wani kama?
Kan uba, ni kika zuba wa ruwa wai a cikin gidan nan?
Na zuba miki me zaki yi?
Ni kika zuba wa ruwa To wallahi sai an yi tsallan baɗa.
Ko wanda ya ajiye ki bai isa ba To ayi mana. Me za ki yi? Wallahi kar ki matso inda tumur mu zaki.
Sai na ƙara
Wallahi sai tumur mu zaki.
To wallahi sai kin san Lallai ma matan nan rai ma ki.
Na zuba miki me zaki ba. Ke me na wani.
Au, kika kuma zuba wa mutane gida.
Na zuba Na zuba.
To wai gidan naki na gwada.
Ke naki na gidan da gidan mu na zo da shi, kin san wahalar da muka yi muka tara kuɗi muka gina Hankali.
Ke kika wahala, ke kika
Oho, ai tare da ni aka sha wahala.
To da ake damuwa ake shan wahala, kina gida yana ce da ke kaka.
Eh, barkalla, bismillah.
Ke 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 ke
To dan baka isa da ita ba take wulaƙanta na saka ni ba. Ta san ka auri mata ma ta je ta samu wata akuya da ba ta sai ka ma rainin hankali take wulaƙanta. To wallahi dole ka ɗau mataki. Kalli tuka da kai.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata, ku dakata. Ku dakata ce.
To shine ita ka lallaba ta, ka bata haƙuri ta tafi ɗaki hankali, shine ni ka kore ni da ƙarfi. Yanzu ka nuna mata kenan ni ba ni da muhimmanci a gurin ka.
Assalamu alaikum. Wala. Barka dai. Ana tambaya nake.
Wala ban sani ba.
To ai baka tsaya ka ji abin da yake tambaya ka ba ballantana.
Ai da na sani zan ci ma na sani ko?
Amma dai duk wanda ya kalli fuskar ka ya san lalle kana cikin damuwa.
Ya ne.
Ai duk mai hankali ya kalli idanuwanka, ya kalli shakalin fuskarka, ya san akwai damuwa a ciki. To amma da za ka ɗan taimaka min da ka gaya min matsalarka ko zan iya baka shawara a kanta.
Yanzu ni a duniya akwai wanda zai bani mafita? Anya kuwa kai kai ban gan shi ba.
Ka faɗa na ji, idan zan iya zan gaya maka, in ba zan iya ba zan maka addu'a.
To an ce mutum ba ta mutane wai ɓara ya gudu, an ce ɓara ya gudu. To kalla aure na ƙara. Gidana na tamkar kullum ci yake da wuta. Tamkar filin yaƙi ko mace filin dambe. Kullum ban da kwanciyar hankali ban nutsuwa. Kullum ta Allah ta'ala haka nake. Kullum ina cikin tunanin ya za a yi. Haka ya haffar gaba nake kuma gida, haffar gaba nake na kuma gida. To abin ya dama na sai yanzu duk kwasomi na kasuwa sun gudu. So kasuwa mata garzuwa. So sai na tafi hanyar kasuwa sai ɗauka gidan a gidan wani abu zai faru. Sai in dawo kuma sai abin ya faruwa. To nan so yake nan ba minti 15 ƙara kuma gani in ba wani abu bai faru sai in tafi kasuwa.
Lallai wannan matsala ta haka ka cancanta a tausaya maka. To amma abin da nake gani, me zai hana ka ɗauki ɗaya ka canja mata gida ko ka kama gidan haya ka saka ta?
Kama gida. Da gidan haya nake. Na lallaɓa Allah ta taimake ni na yi muwafuka daga gidan haya na kusa gidan kaina. Na kuma wani tare. Yanzu kuma ƙara kuma matsalar gidan haya.
To shikenan. Yanzu da a ce ɗaya za ta ce maka ka bata naira 60,000. Za ta yi ma alƙawarin shekara ɗaya cif cif ba za ta fita ma da hankali ba, za ka bata?
Da gudu ma.
Ka tabbata za ka bata?
Ai ko in dai har da a ce a daina wannan rima, ai ɗari ma ɗari zan iya ɗari ma.
To ɗauki 60,000 ɗin nan ka je ka kama mata gida, ka ajiye ta a ciki, ka ga me zai faru.
Wannan ma fa shawara ce. To shikenan zan gwada amma dai to eh haka ne zan gwada. Zan jarba. Bara ka
Ka gwada, ka gwada haka.
Bara ka nan baka sauya gaba. Kaga in ta yi ruwa sai ka ji ni.
To.
In ba ta ruwa ba to ba ka ji ni ba. Sai in goge nan ba kuma ci gaba da neman fita.
090 88 55 74.
Ne tambayar ka.
Nan kantin ara mai gemu nake tambaya.
Oh. In ka zaga nan baya. Ai shi ne kan kwana.
To shikenan, na gode.
Na gode.
Na gode.
Na gode.
Allah saka alkhairi.
Wai sunan ka ai?
Aha, to Mahadi sunana.
Mahadi. To shikenan. Na gode, na gode. Na gode. Na gode. Ai wannan ba dabar tasa.
Ga so.
So ne?
Wannan kuma kunun aya ne.
Aya.
Na san kana son kunun aya, gashi yayi sanyi. Wannan kuma soyayyen kaji ne. Bari a kawo abinci. Sani ba ko zai shiga?
A dole ma samu shiga. Wani gida sarautar mata. Wani gida ran gida.
Dama sai na shiga barka. Shi yasa na kammala maka komai. To sai na dawo.
Allah Allah kiyaye. Hello, Mali? Eh, ai ne. Eh, alhamdulillah gida ya kyau. Wallahi gida ya gyaru. Lafiya lafiya. Kaga shi gida ya zama kuma aljanna.